Ɗayan malami ya ce a yi sallah ba biya, ɗayan ya ce sai ya samu ɗaya dai ko ruwa ko ƙasa. To duk da in ba rikicin malaman fiqhu ba, kila ma ya fi tsari da kashi a wando saboda tsoro. Shi kuma ɗayan ya ce ma sallah ya faɗa a kan shi na hudun gaba ɗaya. Sai Shehu ya ce ma Imam Hassan, ya ce Hassan, ni zan yi sallah, ni zan yi sallah. Saboda haka a dai taƙaice kawai, in ka ɗauki rayuwar da Shehu abin zai baka mamaki. Sai ka gane ashe shekarun ahalin layi suna sairi ne fil layi, ahalin layi fi ayyamin layi wa ahalin duniya fi ayyamin duniya. Suna da wani tafiya ne na kiftawan idanu ɗaya, in aka kai ka wani duniya ya kai shekara 1000 a tafiyarsu. To haka suke tafiyarsu. Saboda haka wannan majalisi ba wuri ba ne wanda za mu ta tsawaita magana, abu ne wanda duk an saba ji. Abinda muka faɗi daidai Allah ba mu ladansa, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. A wannan majalisi da muka zauna, wuri ne dukkan bayan Allah sun zauna a wannan wurin, kuma duk abin da za su za muka faɗi mun faɗi ne, mun ma ba a yi da mu ba. Eh, wani abu ne muka ji kabiran an kabirin, ko abin da Bahaushe yake cewa wai kurmi ya girmi kaka. Saboda haka abin da zai baka mamaki ma yanzu, Shehu Ibrahim kafin ya bar duniya yana da mabiya mutum miliyan 30. Shugaban China da shugaban Rasha lokacin wasu suka ce so su haɗa kai su wata tafiya tun da yana da jama'a. Sai ce a ni ba wannan nake nema ba. Fatukuni ka an dusturi kurzin wa hadidin wa tukuni ka an jodin yurumu wa yurumu muhala wa ibriqiya la tartaji ghayra ahmadin ko rasulan hadanna'i lahu wal aqariba. Mu yan Afirka kawai manzan Allah muke nema. Wallahi abin in ba na Allah ba ne, duk yawanci matasa da muke zaune nan mafi yawa kila ba halifa nan ba, duk ta iya yiwuwa da muke zaune nan ba wanda aka haifa lokacin Shehu Ibrahim. In ban manta ba, malam namu yana ce mana ran da aka ce Shehu ya rasu kamar ranar aka haifi Alhaji Usman. To kaga ashe dukkan duk wanda bai wuce shekara 50 ba ma labari yake. To in abin ba na Allah ba ne wallahi ba zai tafi ba. Wa ashkuru rabbi laysa sirri aqiran fa asgaru an kwanan nan muna tare da wani babban malami sharifi a Maroko, sai yake cewa duniyar musulunci ba ta taɓa shaida malami irin Shehu Ibrahim ba. Ya ce duniya tana da mutum musulmi ne biliyan 2 ko ba kaɗan, biliyan 7 ne mutanen duniya yanzu gaba ɗaya, biliyan 2 ba wani abu su ne musulmai. To ka san abin da zai baka mamaki, miliyan 500 Tijjanawa ne, a Tijjanawan kuma yawancinsu mabiya Shehu Ibrahim. Sai yana faɗin wani baiti don gode Allah ko ƙarar ilahul insa summa bi ta'ati wa qad adama al-minna asaqara min kasrati al-atba'i ma lam yanalhu nuhun khayra dai. Wani zai ce ya Shehu zai faɗi wannan magana, Allah ya kore mini aljanu da mutane kowa. Za ma za a nasru, za ma za ma za a nasrullah ko atan afwaju bahau. Dan ka dubi littafin Shehu za ga ya rubuta a Shehu Ibrahim a gefen littafin. Wannan duka baitutukan da aka rubuta harufan sunan Shehu aka waƙa shi. A lubul khalqi farkon shi ma hadisi wanda ya fi alkhairi, wanda yake saba da mutane suke saba da shi da hadisi ma Shehu Abdul Qadir ya daura baiti. Wani shehi a Kano ya ce duk littafin da ka duba ka rubuta ina dubawa dan in kama ka, amma ban taba kama ka da wani abu ba. Shehu Abdul Qadir ya ce haba malam wani, ni harufan taruwa suke a gaba na ɗauki wanda nake so. Saboda haka karɓi ta zuga kanmu magori ne a astaghfirullah astaghfirullah. Ba na so in shiga wasu maganganu haka. Saboda haka abin da na Allah ne, Allah yake ɗaurar da shi inda yake so. Wallahi yau ko zawiyar Shehu Tijjani ka je a Maroko, kana shiga zawiyar sai dai ka ga rubuce-rubucen Shehu da hotunan shi. Zawiyar ma na fas Allah ya ƙwace ya bar shi. Shi ne yake cewa rabbi inni sadaqtu kulli waliyyin ra'iyan haqqan bi ghairi bi aini ghairi anna salih wa shay'i wa muhibbi wa mu'taqadi wa.